Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, dan uwanku Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin. Kuma a cikin shirin muna tare da Sheikh Haruna Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin shirin. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mune muku barka da zuwa cikin wannan shirin mai albarka.
Barka malam, ahlan wa sahlan.
To masha Allah. To kamar yadda aka saba, masu kallon mu, kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, za mu komo gare ku don ku ɗan karɓi wannan saƙon ka baya, sai mu dawo mu ɗora.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wannan saƙon da muka karɓa. To a cikin wannan shiri na Magada Annabawa, shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. Kuma idan ba a manta ba, har ila yau muna bahasin abin da yake magana akan imani da kafirci, inda ake bujurowa da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam shubuhohi daban-daban, inda malam yake warware su. Kuma har ila yau, a yau ma muna da yake muna cikin shubuhar da take magana akan wato aƙidar Shi'a ta ɗoru akan wato kafirta musulmi. To a cikinta ne malam yake yi mana bayanai, yake warware mana shubuhohin da ake bujurwa a cikinta. Za mu koma a gare shi domin mu ɗora a kan inda muka tsaya. Akramakallah, a cikin maganar da ake yi ta cewar makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam wato ta ɗoru ne ko kuma ta ginu ne akan kafirta musulmi, shin yaya al'amarin yake? Na'am, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
Na'am.
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, bayaninmu ya kasance ne game da abin da ya shafi imani da kafirci.
Akramakallah. Na'am, malam. Na'am.
Kuma mun san cewa wannan maudu'i ne wanda yake mai faɗin gaske, wanda kuma mun jima muna tattaunawa akan shi.
Gaskiya ne.
Sannan bayani ya kawo mu game da abin da ya shafi bambancin da addakwai tsakanin imani da musulunci.
Na'am.
Kuma nan ɗin ma mun fassala bayanai sosan gaske, kuma mun yi tatarruke zuwa ga wasu sashen shubuhohi wanda aka bijiro akan aƙida da kuma makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
Kuma mun ɗauko mas'ala ta takfir, wanda mun ce tana da alaƙa sosan gaske da wannan bahasin, kuma shine ma asasin da ya sa tun farko muka bijiro da wannan maudu'i ɗin.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda ya zamanto mun ba da gudunmawa wani janibi na ganin cewa an yi mu'alaja, an kawo gyara game da abin da ya shafi irin tunani na takfir wanda yake yaɗuwa a cikin musulmi.
Na'am. Gaskiya ne.
Sakamakon ta'assubanci na mazhabi, sakamakon jahilci da abin da ya kama da wannan.
Na'am.
To wanda muke ganin kuma kamar yadda muka sha ishara kan cewa so da yawa idan ya zamanto mutum bai fahimci al'amari ba, to wannan zai taimaka ya zamanto ya yi adawa da wannan al'amarin.
Gaskiya ne.
Kuma a ƙarshe je gaya maganganu wanda ba su da tushe akan wannan al'amarin.
Na'am. Saboda rashin fahimtar shi al'amarin da bai ba.
Shi ne. Amma kenan annasu a'da'u ma jahilu, kamar yadda Imam Ali alayhi salam yake cewa mutane maƙiyan abin da suka jahilta ne. Galibi mutum yana adawa da abin da bai sani ba, kuma ya kamata ya zamanto maimakon kai adawa da abin da baka sani ba, ya zamanto ka nemi sanin shi.
Gaskiya ne. Ƙwarai ma kuwa.
Saboda shi wannan duniya a koda yaushe makaranta ce wadda mutum yana koyon abubuwa da dama.
Na'am.
Shi yasa tajarub suna da yawa kuma kala-kala, kuma mutane suna tarbiyantuwa ta hanyar tajarub na rayuwa na yau da kullum, wanda Muke gani. Sannan kuma janibin ilimi shi ma, sawan ɓangaren ilimi na addini ne ko ɓangaren ilimi na boko, za ka samu cewa dole ɗayan biyu ne, ko zamanto ka sani ko zamanto baka sani ba.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
In ka sani kana da haƙƙin kai bayani a kan shi.
Mm.
In baka sani ba to wajibinka shine ka je ka koye shi, ka fahimce shi, kuma sannan ya zamanto lokacin za ka bayyana ra'ayinka game da shi.
Gaskiya ne. Mm.
To galibin mutane suna ƙulla adawa da abin da ba su sani ba.
Mm.
Kuma in muka dubi makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, tana daga cikin makarantu wanda aka yi ma hujumi sosan gaske ta ɓangarori daban-daban.
Alayhi salam. Mm. Na'am.
Kuma kai ka ce a ko da yaushe ita wannan makaranta ɗin ta tsaya ne a mahallin difa'i kawai da muwajaha.
Mm. Gaskiya ne.
Shi yasa za ka samu ba su mubadara ya zamanto suna bayyana aƙidunsu.
Mm.
An shagaltar da su sosan gaske da yi musu hujumi da kuma tuhume-tuhume da shubuhohi.
Na'am. Mm.
Har ma ya kai marhalan takfir.
Ya Allah.
Wannan muna ganin kan babu wata makaranta wanda aka fuskanta da wannan al'amari na takfir kan makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Mm. Mm. Alayhi salam. Mm.
To zai zamanto a koda yaushe suna a mawƙin difa'i ne, suna difa'i daga hujumin da ake musu.
Mm. Mm.
To wannan kuma suna da haƙƙin su yi wannan, kuma difa'in da suke difa'i ne wanda yake ya yi daidai da hankali, ya yi daidai da ilimi, kuma a manhajiya na istidlali ya yi daidai da haka nan ɗin.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka ba suna sa hauka ba ne.
Gaskiya ne.
Duk inda ka ga misali aka ce a sa hauka, to zai zamanto kenan ba a da hujja.
Mm. Gaskiya ne.
Duk inda ya zamanto ana ƙoƙarin ya zamanto an yi rigima ne, an tada hayaniya, to ba maganan hujja ake yi ba.
Mm. Na'am.
Amma ana maganan hujja, ana maganan dalili, to za ka samu akwai natsuwa, sannan kuma akwai tattaunawa ta girmama juna, akwai neman gaskiya kuma don Allah ake yi, ana son a kai zuwa ga natija.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. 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 Gaskiya ne.
Wannan yana da muhimmanci sosan gaske.
Mm.
To musulmi gwargwadon tarbiyyan da ya samu, inda ya tarbiyyantu tarbiyya na addinin musulunci, kenan abin da ya kamata shine zamanto kenan ya yi ƙoƙarin imtisali da wannan tarbiyya.
Mm. Na'am. Na'am.
Kamar tarbiyya na addinin musulunci ya koya maka ka girmama mutane, ya koya maka ka kyautata hulɗa da mutane, ya koya maka ko a mustawan magana.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
In mutum yana magana a tarbiyya na addinin musulunci ba za ka yanke maganan shi ba saboda cin huska ne.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka zai zamanto bayan ya gama bayani sai zamanto ka kai ma ka yi bayaninka ko a wannan mustawa ɗin.
Mm.
To balantana a mustawan tattaunawa da kuma neman gaskiya.
Na'am. Mm.
To galiban yanzu za ka samu cewa wannan jawi na ilimi da wannan jawi na bahasi ana so a maida shi wani jawi na hayaniya.
Mm. Mm. Wallahi musamman akramakallah abubuwan da suke faruwa a yanzu. Za ka ga malami sai ya zo ya yi karatu na tsawon awa 2 ko awa 3.
Na'am.
To amma sabida ta'assubanci na makaranta ko na aƙida, saboda kai ba ra'ayinmu ɗaya da kai ba kuma aƙidanmu daban-daban, to sai ya kasance cewar an daddatse maganganu, sun ɗora maganganu akan natijar da suke so su girba.
Na'am. Shine ma'al asaf.
Kai.
Kaga wannan ya nuna tun farko misali babu niyya tsarkakakka a cikin al'amarin.
Mm. Ƙwarai ma kuwa.
Dama mataki ne misali na makirci aka hau, kuma makircin ne ake son a ƙulla.
Mm. Na'am.
Saboda haka shaiɗan zai yi wahayi kuma za a bi hanyoyin da za a kai zuwa ga wannan makircin da aka ƙulla.
Mm. Mm.
To kuma ma'al asaf a ce misali ga sunan addini ko ga sunan ana yaƙan ɓata ko ana yaƙan bid'a ko ana yaƙan khurafat da abin da ya kama da haka nan.
Na'am. Mm. Wallahi. Ƙwarai. Mm. Mm.
Da yawa sun tashi su taimaka ma wannan addini ɗin, amma abin takaici wurin su taimaka masa ya zamanto sun cutar da shi.
Ya salam. Mm. Mhm.
Saboda ka san menene hanyar da ya dace wanda ya kamata ka yi amfani da shi wurin taimaka ma addinin musulunci yana da muhimmanci sosan gaske.
Mm. Na'am.
Ka san usulubi yana da muhimmanci sosan gaske.
Mm.
Wasu suna ganin cewa wani lokaci zai mutum ma yana da kishin addini kuma yana son addini kuma yana son ya ma addini hidima.
Mm. Na'am.
Amma wurin ya taimaka ma addinin musulunci saboda bai san usulubin da ya kamata ya amfani da shi ba, sai zamanto ya kuskure.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm.
Kana buƙatan ka san ina kake, waɗanne mutane ne kake mu'amala da su, menene tunaninsu, sannan ka yi ƙoƙarin cewa ta wata hanya za ka iya zamanto ka bi ka isar da saƙonka wanda zai taimaka ya zamanto kuma sun fahimce ka.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ba yin abu bayan da ka ga dama misali kamar son rai.
Mm.
Galiban yanzu kuma waɗanda ake tawakkuin ya zamanto an samu wannan a cikinsu malamai.
Mm. Gaskiya ne.
To kuma su ne suka zo suke irin wannan aikin da kuke ishara a kan shi.
Ya salam. Mm. Mhm.
A misali ba ana buƙatan a ji mutum ba ne ko a fahimci me yake gayawa sannan ya zamanto an ɗauki mawƙifi a kan shi.
Mm. Mm.
A kai tsaye dan an yi gini akan misali ba a son shi kuma ana son a kawar da shi kuma ba a yarda da abin da yake a kai ba, saboda haka ba a da ma daman sauraron shi.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
To abin da ya kamata shine cewa ko za a saurare shi bari a bibiye inda za a samu abin da zai taimaka wurin rusa shi.
Mm.
Sai zamanto an tsara kan wannan, ya zamanto an yaɗa kuma al'umma suna ji suna saurara.
Ya salam. Mm. Mm.
Amma wannan ba zai kai ga natija ba.
Na'am.
Saboda shi makirci, duk yanda mutum ya kulla shi wataran zai zo ya bayyana.
Ya Allah.
Waɗanda ake ganin cewa ba su ganewa wataran za su ilmantu kuma za su gane.
Mm. Za su gane ɗin. Mm.
Waɗanda ma suka ilmantu ɗin amma ba su da tahqiqi, ba su da bahasi, wataran su ma za su yi tahqiqi, za su yi bahasi kuma za su gane.
Na'am.
Saboda haka kar su ɗauka kan cewa yanzu a wannan marhala ɗin sun iya ƙulla makirci kuma sun yi nasara su ga cewa komai ya zo daidai.
Mm. Na'am.
Akwai lokacin da komai zai zo ya bayyana kamar yanda magabata wasu su ma suka ƙulla game da abin da ya shahi tafarkin iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am, sallallahu alaihi wa sallam.
An yi ƙulli sosan gaske.
Na'am, da yake an daɗe ana yin ƙulle-ƙullen.
An jima ana yi.
Na'am.
Kusan tarihi ne ke maimaita kanshi.
Mm.
Saboda haka mutane suna fahimtar makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, suna fahimtar tafarki na iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam bayan an ɗauki lokaci mai tsawo an danne shi da hanyoyi daban-daban.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh.
Saboda ɗabi'an gaskiya ne bayan da za a zamanto an kawar da shi, bayan da za a zamanto an binne shi, Allah subhanahu wa ta'ala alƙawalin sai ya tabbatar da addininsa kuma sai ya tabbatar da gaskiya.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka duk abin da mutum zai yana wahal da kanshi ne. Ko da yana ganin cewa ya ci nasara misali wani ɗan lokaci, to wannan nasara ne wanda yake zahiri muwaqqat.
Mm. Na'am.
Amma a ƙarshe abin da zai yi galaba shine addinin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma gaskiya shine abin da zai tabbata.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
To saboda haka kamar yadda muka ishara kan cewa mutum in dai ya tarbiyantu tarbiyya na addinin musulunci, to bayan da za a yi zamanto kenan ya bi irin wannan hanyoyi na ƙoƙarin kafurta wasu daga cikin musulmi ko kuma ƙoƙarin fidda su a cikin addini.
Mm. Na'am.
Don da cewa suna shaidawa da shahadatain.
Mm.
Wannan shine bahasin da muka yi ta ishara kan shi kan cewa mu duba mu gani misali irin uslubin musulunci da kuma uslubin shi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Hanyar da ake shiga cikin wannan musulunci yana da sauƙi sosan gaske.
Mm.
Wanda idan mutum ya furta shahadatain a lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam ko a yanzu, shikenan ya shiga cikin musulunci, ya musulunta.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Sai sauran kuma dokoki na addinin musulunci ya zamanto ya yi ri'ayansu.
Mm. Na'am.
To akan wannan asasin ya za a yi misali wani ya ba kan shi dama ya ga wani misali ya shaida da shahadatain kuma ya zamanto yana ya kafurta shi.
Kuma ya ce mai kafiri. Mm.
Za ka same su da istilahat iri-iri wanda suke ƙoƙarin jingina masu muni sosan gaske. Ko wani lokaci ga wanda suke kenan mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihim salam.
Na'am. Na Ahlul Baiti ba? Mm.
Wani lokaci ko su ce kafiri, ko su ce arni, ko su ce misali zindiki, ko su ce munafiki.
Mm. Eh. Mm.
Gashi nan ibarori iri-iri na muni.
Na'am.
Alhali waɗannan mutanen sun shaida da shahadatain, sannan kuma suna ma'abuta alƙibla ne, sannan kuma suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna hajji.
Mm. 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 Na'am.
Ta ya mutum za ka ba kanka dama ya zamanto ka kafurta su?
Gaskiya ne.
Saboda kana ganin misali kai akwai wasu mafahim da ka fahimta a cikin addinin musulunci, yanda ka fahimta su ba haka suka fahimta ba.
Mm. Mm.
In haka in kan wannan asasin ne zai zamanto kenan ya zama dalilin kafurta mutane, to ba wani wanda zai saura musulmi kenan.
Na'am.
In dai ya zamanto gini akan cewa duk wanda ka saba da shi to dole ya zamanto ya haita cikin addinin musulunci, to a ƙarshe ba wanda zai saura.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda duk makarantu na addinin musulunci akan asasin menene suka zamanto makarantu?
Mm.
Ai akan asasin suna da tunani ne game da abin da ya shafi aƙida, game da abin da ya shafi hukunce-hukunce, game da abin da ya shafi kyawun ɗabi'u.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Don suna da tunani, suna da nasu fahimta wanda ya bambanta su da fahimtan wani, wannan shi mai da su makaranta.
Mm. Na'am.
Saboda haka a ƙarshe in dai za ka yi wannan, mutum zai wannan tunani ne, to zai zamanto kenan ba wani wanda zai saura musulmi.
Gaskiya ne.
Zai zamanto kawai suna ne kawai ba tare da wanda sunan yake intiɓaki a kan shi.
Mm.
Ismun bila musamma.
Na'am.
Saboda haka dole yana buƙatar musulmi ya koma ma koyarwa na addinin musulunci. Dole yana buƙatar mutum ya tarbiyyantu tarbiyya ta addinin musulunci.
Na'am. Mm.
Wannan zai taimaka mishi ya san ya zai rayu rayuwa ta musulunci, ya zai mu'amala da sauran 'yan uwan shi musulmi wanda suka saba da shi a makaranta, wanda suka saba da su a tunani, wanda suka saba da su a mazhaba.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wannan shine zai taimaka masa. Amma ya zamanto kamar bayan da muka yi kan cewa mutum daga cikin abubuwan da suke ingiza mutane zuwa ga takfir
Mm. Na'am.
ba shine akwai ta'assubanci.
Na'am.
Ta'assubanci kuma na wanda yake na ruhe ido, wanda yake salbi.
Mm. Na'am.
Wannan yana daga cikin abin da yake ingiza mutum ya zamanto ya hau kan wannan mataki na takfir.
Mm.
To mafi yawa kuma shine yanzu aka ɗauka maimakon tarbiyya na addinin musulunci, maimakon koyarwar addinin musulunci, ta'assubanci shine aka ɗauka shine tarbiyya, shine kuma koyarwa maimakon ladubba da kuma koyarwa na addinin musulunci.
Mm. Na'am.
Saboda haka mutum zai rufe ido akan misali ra'ayin shi, ya tsaya kyam akan shi kuma ya tashi akan shi ko da ta bayyana masa kuskure ne.
Mm. Gaskiya ne. Ko da ya samu hujjar da tafi wannan tasa ƙarfi wadda ya kamata ya bi ta ne, to amma ba zai bi ba.
Na'am, na'am, sai zamanto ya tsaya kyam akan
Mm. Mm.
ra'ayin shi.
Mm.
Hakanan kuma janibin abin da ya shafi shakhsiyat na addini, yana bin misali wata shakhsiya ne cikin addinin musulunci, shi ma zai tsaya kyam akan wannan shakhsiya ɗin ko da ta bayyana masa kuskuren wannan shakhsiya ɗin.
Mm. Na'am.
Don ta'assubanci ne wanda yake salbi, wanda ba ya kai zuwa ga natija.
Mm.
Kuma a ƙarshe irin wannan ta'assubancin shine yake kai mutum zuwa ga takfir. Saboda me? Saboda zai dinga cewa dole sai kowa ya tunani irin tunanin shi, dole sai kowa ya zo ya bi shakhsiyat ɗin da yake bi,
Ƙwarai ma kuwa. Ma'ana kowa ba daidai yake ba, shine akan daidai.
shine akan da.
Mm.
Saboda haka yanzu shi bai ba mutane haƙƙin su yi tunani, bai ba mutane haƙƙin ya zamanto suna da 'yancin kansu.
Mm. Na'am.
Saboda kana ganin su ba kamar ma ba mutane ba ne, ya kamata ne kawai su bi, sawa'an sun fahimta ko ba su fahimta ba, suna da ishkal ko ba su da ishkal, suna da tambaya ko ba su da tambaya, illa iyaka su bi kawai.
Mm. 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 Na'am.
To wannan irin wannan tunani yake kaiwa zuwa ga takfir.
Mm.
Saboda in mutanen sun ƙifa,
Mm. Shikenan sai su ce wane ba a daidai yake ba, ba kan daidai.
shi kenan kenan ba daidai yake ba, yana da sauƙi kuma su jiha musu tunani na kafirci.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma bayan da muka ishara a kan shi a babin aƙida, ka duba gani mutum zai zamanto ya yi wata fahimta kan wata aya, kuma ya lizimta duk musulmi dole sai sun fahimci wannan abin da ya fahimta.
Mm. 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 Dole sai ya fahimci abin da ya fahimta. Mm.
In ba haka nan ba, to mutumin zindiki ne, munafiki ne, maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzo ne, maƙiyin mabiya manzo ne.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka ce su kaɗai Allah ta'ala ya saukarwa da ilimi.
Shi ne,
Su kaɗai su ne masu fahimta ilimi, masu fahimta addini.
shi ne. Kuma bai damu ba ya leƙa sauran makarantu ya ji ma me suke cewa.
Mm. Mm.
Saboda shi ya riga ya ginu akan cewa abin da yake a kai shine gaskiya.
Mm.
Saboda haka ba abin da ya dame shi da sauran makarantu me suke gayawa.
Mm.
To saboda haka da ya ji ra'ayi wanda ya sa ma abin da yake a kai, za ga nan da nan ya yi infiali, kuma lokaci guda ya zamanto ya fara saddara hukunce-hukunce na kafurta musulmi.
Mm. Mm. Mm.
To wannan ba ɗabi'a ba ne na musulmi, wannan ba kora ba ne na addinin musulunci, kuma ba haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da musulmi ba.
Gaskiya ne. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mm.
Saboda haka dole mutum yana buƙatar ya zamanto ya koma ma koyarwar addinin musulunci.
Na'am.
Kasancewa akwai bambancin fahimta, kasancewa shi wannan addini sakamakon hawadith da waƙa'i da yawa wanda suka afku bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, an samu bambance-bambance na fahimta da aƙida.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Wannan shi ya sa duk da cewa misali akwai firak da daman gaske, kamar hadisan da suka ishara kan cewa al'umman manzo za ta kasu ya zuwa ga misali kashi 70 da wani abu.
Mm. Mm.
Don sauran kashe-kashen zai zamanto kenan sun je wuta banda kashi guda.
Mm.
To alhalin wannan kashe-kashe in ka duba suna sallah, suna azumi da sauransu.
Mm.
Amma maganan ƙiyama ne ake, watan zai bayyana musu ran ƙiyama abin da suka yi ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Amma a mustawan duniyar musulmi suna raye, Kowa musulmi ne zahiran. Kenan baka da haƙƙin ya zamanto kana iya ka ci dukiyar mutumin, ko ya zamanto ka zubar da jinin shi, ko ya zamanto ka taɓa mutuncin shi. Baka da wannan haƙƙi a wannan rayuwa na duniya.
Na'am.
Madaman kana da dalilanka, kai misali a mazhabinka ko aƙidanka, shi ma yana da nashi a mazhabin shi da aƙidan shi.
Gaskiya ne.
In ka gamsu da shi, kai intima'i zuwa ga aƙidan shi. In baka gamsu da shi ba, kowa ya riƙe nashi.
Ka je kai naka, nima na je ne nawa.
Shi kenan. Bai buƙatar ya zamanto ka hukunta shi kuma a ƙarshe natijan ya kai zuwa ga yaƙi da kuma kisa.
Na'am.
Sau dama daga marhala na fiqhu ake tashi, sai zamanto kenan ɓangaren daga marhala na aƙida kai sai zamanto an je marhala na fiqhu.
Gaskiya ne.
Tunda lokacin da suke yin takfir suna kafurta su a babin ilmul kalam. Hakanan kuma in suka zo fiqhiyyan suka kafurta su, to shikenan a ƙarshe suna ganin jinin su ya halatta.
Inna lillahi.
To kuma duk lokacin da suka samu wannan daman za su iya su zartar da abin da suke so. Kuma mun ga tarihi ya nuna mana misalsalan su da yawa wanda suka yaƙi musulmi, suka karkashe su da sunan suna yaƙi da bid'a, da sunan suna yaƙi da khurafat, da sunan suna ƙoƙarin tabbatar da tauhidi, suna yaƙan shirk a gidan musulunci ɗin.
Na'am. Gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ka duba makarantar Ibn Taymiyyah da shi almajiran shi Ibn Abdul Wahhab, wanda suka gina wannan makaranta ta abin nan salafiyya da wahabiyya, da yanzu yadda mutane suke ƙoƙarin nuna cewa su ne ma Ahlus sunna ɗin.
Na'am. Na ainihi.
Eh mana, kusan tunaninsu haka ne. Za ga cewa ɓangaren tauhidi suna ganin cewa su tauhidin da suka fahimta shine tauhidi. Duk wani wanda bai fahimtan da suka tai a kai ba, to hakikatan mutumin bai batacce ne, mutumin mushrik ne.
Batacce ne.
Saboda haka za su duba misali su ga cewa mutumin yana tawassuli ko yana ziyara ko yana nazar ko yana neman ceton wani ko abin da ya kamata haka, kuma yana girmama wani, sai su ce wannan aikin shirka ne.
Na'am. Kuma za su fassara ne da irin fassararsu, ba irin abin da shi wancan bawan Allah ya fahimta ba a fahimci.
Da irin fassararsu. Shine su.
Da irin yadda makarantarsu ta fahimta ba, a'a, shi kawai za su fassara ne a doron abin da suke kai a kai.
Shine. Kuma akan wannan za su yi hukunci, kuma ba su buƙatan bayaninka.
Ƙwarai ma kuwa.
Kamar misali wanda zai je a ziyaran wani imami daga cikin a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, ko kuma zai je ziyaran kabarin wani wali daga cikin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Misali shi zai je da unwanin na farko girmamawa da kuma neman tabarruki ko kuma yin tawassuli da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kan wasu buƙatunsa.
Na'am.
Amma shi wani mutumin ba zai ce maka ba shi zai tafi ne saboda yana bautan shi.
Ma'ana kuma shi zai ba shi wannan abin da ya je nema.
Shi ba zai tafi da wannan unwanin ba. To amma shi misali ba wahabi zai ɗauka kawai wannan wurin suna kiransu wannan maraƙid na a'imma, suna ganin wannan wuraren wuraren bauta ne.
Na'am.
Wuraren bauta ne. Sannan kuma wanda yake zuwa nan wurin yana zuwa bautan kabari ne. To shi ya ce maka yana bautan kabari ne, shi ya ce maka ibada ne yake yi ga shi ma'abocin wannan kabarin.
Gaskiya ne.
Ba shi ya ce ba. Saboda kuma bai damu bai tambaye shi ba, kai da kake zuwa me kake zuwa yi? Hakikatan kana itikadin cewa wannan bawa ne misali daga cikin bayan Allah subhanahu wa ta'ala, ko kana itikadin cewa shi ma wani abin bautawa ne? Ba zai tambaye shi ba wannan.
Gaskiya ne.
Kawai abin da zai ɗauka shi fahimtan da ya yi, duk wanda ya tafi irin wannan wurare kawai wurin shirka ne, kuma abin da ya tafi nan shirka ne ya tafi. Saboda haka mutumin mushrik ne.
Ya salam.
Zai ƙoƙarin ya hana wannan mutum ya zamanto ya je wa'annan wurare. In bai hannu ba yana ɗaukan matakai na ƙarhi a kan shi, zai iya kaiwa a mustawan kisa.
Na'am. Ƙwarai ma kuwa.
Shi yasa haka suna iya zuwa wannan wuraren su fajjara wurin,
Ko su jefa bom.
Eh.
Sosai. Ko su kai hari na bindiga.
Komai suna yi. Wannan tunani ne na takfiriya. Tunani ne na wuce gona da iri.
Na'am.
Tunani ne wanda yake ba zai kai ga wani natija mai kyau ba. A da inda ga sunan musulunci ake cewa za a yi shi.
Na'am.
Musulunci bai yarda da shi ba. Musulunci bai koyar da shi ba.
Na'am.
Musulunci bai tarbiyyantar da musulmi ba akan irin wannan usulubi.
Gaskiya ne.
To haka ne za ka samu duk cikin sauran mas'aloli. In za ka yi tatbikin wannan tunanin za ka cewa kusan haka ne. Ba su damu misali duk lokacin da ya zamanto za ka yi hukunci akan mutum, hukunci na mummunan zato ko kuma hukunci na mummunan fahimta, to zai zamanto yana da wahala kai ma wannan mutumin adalci.
Na'am. Ya salam.
To kuma shine abin da suke ma makaranta ta Ahlul Bait. Kuma mun ba da misalai akan wannan na irin yadda suke shiga a cikin masadar na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam. Kamar yadda nan gaba za mu ishara akan shi.
Na'am.
Su ɗauko hadisan da suke so kuma ya zamanto sun yi fahimta wanda suke so akan waɗannan hadisan. Sannan sai su jefa tuhuman da suke son su jefa.
Subhanallah.
Misali ba ya dame su ba ne su makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam
Su ji ta bakin su yaya suke abun nan, me fahimtar su akan abu.
menene aƙidanta kan wannan hadisan. Hadisin na ya inganta a wurinta ko bai inganta ba. Menene bayanan malamanta?
Na'am.
Aƙalla mashhurin malamanta. Bai dame su ba. Tun nan misali mun bambanta da su. Tun da mu misali makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam ba ta ɗoru ba ne akan taklidi ido ruhe. Kaman su. Kaman misali su ɓangaren su in ka dubi misali makaranta ta Ibn Taymiyyah da mabiyan shi, magana shine na Ibn Taymiyyah. Duk wanda ya zo daga baya ko ma ya raya abin da Ibn Taymiyyah yake gayawa ko ma yana ƙoƙarin yaɗa shi, taklidi ne kawai suke yi da shi.
Gaskiya ne.
Abin da ya fahimta a Minhajus Sunna ko a Majmu'ul Fatawa ɗin shi shine suke tahiya a kan shi. Saboda haka suna taklidi. Ba wani wanda zai zo da wani sabon ra'ayi wanda ya sa'a ma wannan. Saboda suna ganin shi wani jigo ne na wannan makaranta ɗin shi kenan.
Kuma
Amma a makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam ba haka ba ne.
Salam. Na'am.
Ba ka samun malami guda a ce wannan malamin wai shi ne yake matsala makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. Saboda haka ra'ayin da ya tai a kan shi shine ra'ayin wannan makaranta ɗin.
Na'am.
To irin wannan misali irin in suka zo da irin wannan aqliya, suka zo da irin wannan tunanin, suna ƙoƙarin sai ya zamanto kenan sun ɗabbaka ta a cikin makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, sai su ɗauka a nan ɗin ma haka ne.
Na'am.
Misali sai su je su samu littafin wani malami daga cikin malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, kuma daga cikin magabata, kuma daga cikin wanda suke nan a yanzu, sai ya zamanto sun ce ai ya ce kaza akan musulmi waɗanda ba mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam ba.
Na'am.
Saboda haka wannan shine ra'ayin Shi'a ko ra'ayin makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam akan musulmi.
Ka ji tsantsar rashin adalci.
Ka gani? Alhali shi wannan malami ɗaya ne. Ra'ayin shi ne yake gayawa. Ra'ayin shi baya matsala makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Gaskiya ne.
Abin da yake matsala ra'ayi na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam shine Alkur'ani da sunna ingantatta da kuma bayanai na masumai alaihimus salam wanda ya inganta.
Na'am.
Wannan shine ra'ayi. Saboda haka kowa mabiyi ne ga waɗannan al'amura ɗin guda uku.
Gaskiya ne.
Kowa mabiyi ne gare su. Saboda haka wani duk wanda ya zamanto ya kauce ma waɗannan abubuwan to zai zamanto kenan shi yana akan ra'ayin shi ne shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi zai tahammulin mas'uliyan ra'ayin da ya tai akan shi ko tunanin da ya tai akan shi. Wani ba zai tahammulin mas'uliyan wannan tunanin ba.
Na'am.
Kuma wannan maganan zai zamanto shi hujja ne akan shi shi. Ba hujja ba akan sauran mutane saboda fahimtar mutane ya bambanta. Ijtihadat ɗinsu ya bambanta kan fahimtar masail da sauransu.
Na'am.
Akwai misali wanda za a samu wani ya tai akan cewa duk abin da ya zo cikin wasu littattafai misali ya inganta.
Gaskiya ne.
Wannan ra'ayin shi ne. Ko misali wani ya rubuta wani littafi sai ce shi duk abin da ya rubuta cikin wannan littafi ɗin Abin da yake addinantuwa ne da shi tsakanin shi da Allah, kuma abin da yake hujja ne tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Sai a ce su shikenan wannan hujja ne a kanka kai.
Mm.
Amma misali wani wanda ba kai ba, shi ma hujja ne a kan shi.
Mm. Shi bai zama hujja a kansa ba. Bai zama hujja a kansa ba.
Yana da hanyoyin warware waɗannan maganganun da ka tai a kai ko wannan hadisan da ka zo da su a littafi.
Mm. Na'am.
Saboda haka kana masala kanka ne.
Mm.
Na'am, akwai wani al'amari lokaci yana yi ko akwai wani al'amari wanda yake dole ya zamanto an kula da shi, kamar idan mashhurin malamai na makaranta sun tafi akan wani al'amari.
Mm. Mhm. Na'am. Mm.
Wannan kana ka jingina shi
Gaskiya ne.
akan wannan makaranta ɗin.
Mhm.
Shi ma ya zamanto ba wai akan asasan son rai ba ne.
Na'am.
Don zai iya zama misali wani abu ya shahara amma babu wani dalili akan shi wanda za a iya a dogara da shi.
Mm.
Kuna min lokaci, nuna min lokaci ya yi, okay.
Na'am, ana nuna mun lokaci sosai.
To insha Allah.
To muna godiya sosai da sosai.
Ahsantum.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Hayyakumullah.
Insha Allah sai mun dawo. Masu kallon mu, da fatan kuna bibiyar shi wannan shirin namu da muke gabatarwa. Mun zo kan gaba da za mu je hutu taƙaitacce. Idan mun dawo za mu sake koma ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu taƙaitacce da muka tafi. Kuma idan ba a manta ba, maudu'in da muke tattaunawa shine wato imani da kafirci, kuma inda muka gangaro kan shubuhar da ake bujurowa da makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salam, inda ake cewa wato shi ba su ɗoru akan, ma'ana suna kafirta musulmai ne. To shine maudu'in da muke tattaunawa tare da malam. Za mu koma a gare shi domin mu ɗora. Akramakallahu.
Na'am.
Insha Allah za mu ɗora a inda muka tsaya.
Na'am.
Mm.
Kenan kamar yadda muka yi ishara game da abin da ya shahi abin da makarantu suka ɗoru a kan shi da kuma aƙidunsu da kuma abin da ya shahara a wurinsu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan shine abin da mutum zai iya riƙa a matsayin hujja idan yana son ya hukunci a kansu.
Mm. Na'am.
Amma ba ya zamanto ba yana hukunci ne hukunci misali na ra'ayin shi.
Na'am.
Misali wasu sun ɗauka kan cewa in dai mutum ka saɓa da shi da aƙida, saboda haka kana da daman ya zamanto ka tuhume shi.
Mm.
Kana da daman ya zamanto ka yi ƙirƙire wasu ƙarairaki ka jingina masa saboda jama'a su guje shi.
Mhm. Na'am.
To kaga wannan yana da hatsari sosan gaske, saboda da wani dalili ne kake ganin cewa ya inganta ya zamanto ka tuhume shi, ka masa ƙarya, ka jingina masa abin da yake ba shi ne aƙidan shi ba, kuma ba abin da yake gaya ba, saboda kawai kana neman ka ɓata shi.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am.
Ina ne ka samu wannan koyarwa a cikin addinin Musulunci?
Mm.
Addinin Musulunci ya ɗoru akan girmama juna, akan asasan girmama juna, akan asasan kiyaye haƙƙoƙin juna, akan asasan duk abin da kake so ma kanka ya zamanto ka so shi ma ɗan uwanka musulmi.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Kada ka zalunce shi, kada ka yaudare shi, kada ka ci amanan shi.
Na'am. Mm.
Bugu da ƙari akan wannan ya zamanto ma kana fifita shi a kanka.
Mm. Gaskiya ne.
Zamanto ka yi ithar, kana da buƙatan wani abu, shi ma yana da buƙata, amma ya zamanto ka fifita shi a kanka a wannan janibin don koyarwa na addinin Musulunci.
Mm. Na'am. Mm.
Amma ta ina mutum ya samo cewa dan ya saɓa da mutum a aƙida ko a mazhaba ko ya saɓa da shi a wani tunani game da abin da ya shahi wasu ma'arifin addinin Musulunci, sai zamanto kawai don ya rusa shi yana sai zamanto ya tuhume shi ko ya ƙirƙira masa ƙarya, kuma ya zamanto ta wannan hanya ya zamanto ya ƙoƙarin ya sa katanga tsakanin shi da mutane.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Abin da ya kamata shine ya zamanto in ma kana ganin cewa misali aƙidan mutum hatsari ce akan aƙidarka, ba ka son aƙidar shi ta yaɗu, sannan kuma ko ba ka son mazhabin shi ya yaɗu.
Mm. Na'am.
To hanya na warware irin wannan al'amura shine hanya na tattaunawa.
Mm. Gaskiya ne.
Ya zamanto ana zama, ya zamanto wannan ya bayyana dalilan shi, ka aji dalilan shi, ai munakashan shi.
Mm. Mm.
Wato A huskance shi ilmiyan, fikriyan, wurin rusa abin da ake ganin ba daidai ba.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Wannan shi dace. Kuma ya zamanto an bayyana mutane.
Mm.
Namu wani lokaci mutum ko an rusa shi fikriyan, ilmiyan, zai dake akan abin da yake kuma ya ci gaba da yi.
Mm.
To kaga wannan inda akwai muhimmancin nizami kenan na musulunci da kuma iko na musulunci wanda zai iya tawassuli da ƙarhi, ya zamanto kenan ya taka mutum birki game da abubuwan da yake yaɗawa.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm. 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 Na'am.
To amma yau kana ganin don saboda galiban ƙasashen musulmi ba nizamin musulunci ba ne yake iko.
Mm.
Na'am, akwai wuraren da adda kwai doka, su ma za ka samu cewa ba lalle ba ne suna aiki da dokokin da suka sa game da abin da ya shahi rigingimu tsakanin addinai ko tsakanin malamai na addini.
Na'am. Addini. Mm.
Ba lalle ba ne suna aiki da shi, suna aiki da wannan dokoki ɗin.
Na'am.
Galiban za ka cewa sun yi karkata ne ma zuwa ga abin da ya shahi sha'anin siyasa.
Eh, gaskiya ne. Mm.
Wanda ya zamanto shine siyasa kallo.
Ma'ana siyasa su suke karewa.
Misali suna duba wanga malami yana tare da mu misali ko baya tare da mu.
Mm. Mm. Na'am.
In yana tare da mu to za a taimaka mashi.
To za mu rufa masa asiri, za mu zamanto mun katange shi.
Yauwa, yauwa, ko da ko tunanin shi matsala ne ga musulunci, matsala ne ga musulmi.
Mm. Mm. Na'am.
Ko da ta hanyar tunanin shi ne ake samun 'yan ta'adda. Don wannan ba matsala ba ne in dai zai iya samar da ya harraka mutane ya zamanto sun samar da ƙuri'a, to ba abin da ya dame shi.
Mm. Na'am. Mm, gaskiya ne. Mm.
To galiban ƙasashen da ba nizam musulunci yake iko ba, don da akwai doka sai zamanto siyasa yake ɓata waɗannan dokoki ɗin.
Mm. Mm. Duk abubuwan da muke gani kenan sosai. Mm.
Misali an baka 'yancin cewa kana da daman kai aƙidar da kake yi.
Mm.
Watan ƙasashen da ba musulunci yake iko ba.
Mm.
Kana iya kai addinin da kai imani da shi, ba wanda ya isa ya matsa maka.
Na'am. Mm.
Hakanan kuma kana daman kai tunanin da za ka yi, ba wanda ya dame ka, ba wanda ya isa ya takura ka.
Mm. Mm.
Sannan in wani ya isa ya ce ya takura maka, kana iya ka ɗaukaka ƙara a shiga tsakaninka da shi.
Mm. Gaskiya ne.
To amma saboda siyasa yau za ga cewa wannan ana iya zamanto an shiga haƙƙin wani,
Mm.
kuma ya zamanto a dokance ba a kiyaye masa haƙƙin shi ba saboda baya ɓangaren
Gaskiya ne. Mm. Siyasar da gwamnatin take tafiya a kai.
siyasan da yawa take tafiya a kai.
Mm.
To wannan shi ma daga cikin matsalolin da muke fuskanta.
Subhanallah.
Kuma kenan a ƙarshe bayan da zai zamanto kenan, zai zamanto kawai kenan kusancin mutane ne da hukumomi kuma menene aƙidansu.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma wannan ka a ɗauka wani lokaci kawai ya taƙaita ga inda musulmi suke da yawa.
Mm.
Wani lokaci misali suna iya ganin cewa su ne suke da kusanci saboda wanda ake yake iko misali musulmi ne.
Mm.
To wani lokaci za ta iya ta canza ya zamanto ba su ba ne suke da kusanci saboda wanda yake iko ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne. Mm.
Kenan wanda suke kusanci da shi suma ba musulmi ba ne.
Mm.
Shin su ma suna iya su yi amfani da wannan ya zamanto sun farlanta aƙidansu? Tana yiwuwa nan gaba irin wannan abubuwan su faru. Amma dole sai an kiyaye.
Gaskiya ne. Mm.
Watan dole misali a ƙasashen da ba iko ba musulunci ba ne yake iko, dole ya zamanto an koya wa mutane iltizami da doka wanda zai kiyaye masalih ɗin kowa da kowa kuma ya hana a zalunci kowa.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Wannan abu ne mai muhimmanci. Kada ya zamanto sun tasirantu da siyasa, ya zamanto sun ba shi muhimmanci fiye da wannan janibin, saboda hatta man zai zamanto an zalunci al'umma kuma an cutar da musulunci ta inda ba a sani ba.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
To saboda haka kana buƙatar ya zamanto ka bi hanyoyi ne wanda suka dace wurin mu'alajan waɗannan matsalolin.
Mhm. Na'am.
Kenan mataki na farko na tattaunawa, tattaunawa na ilimi, tattaunawa na hujja.
Mm. Mhm.
In mutum ya iya isbatin aƙidan shi da mazhabin shi, shikenan.
Na'am, gaskiya ne.
In mutum bai iya isbati ba, kowa yana ji, saboda haka abin da yake ƙoƙarin yaɗawa bai da hujja a kan shi.
Mm.
Saboda haka mutanen za su bar shi. Bai buƙatan sai ka yi tawassuli da ƙarerake da tuhume-tuhume don ka sa katanga tsakanin shi da sauran musulmi.
Gaskiya ne. Mm. Ka kafirta shi. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wannan ba zai kai ga natija ba, saboda da yawa mun gama wani lokaci wannan ya taimaka ma mazhabobi wanda suke wanda ba ma na gaskiya ba ne, balantana ma mazhabin da yake na gaskiya.
Mm. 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 Gaskiya.
Wato wani lokaci za a samu mazhabi ba na gaskiya ba ne, ko aƙida ba ta gaskiya ba ne, ko asasan ba musulunci ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Amma.
Amma sai zamanto wasu saboda su ga sun kawar da wannan, maimakon su bi hanyoyi na gaskiya sai zamanto sun bi hanyoyi na ƙarya.
Mm. Ya salam. Mm.
Jingina musu tuhume-tuhume, ƙarerraki da sauransu.
Mm.
Daga baya wani ya bincika ya ga ba haka ba ne.
Ƙwarai ma kuwa.
To a wannan lokacin ya zai kasance, ina wannan girmamawa, ina wannan thika, ina wannan amana za ta zube.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Duk za ta zube ne. Mm.
To haka ko makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam tsawon tarihi akwai wanda suka ƙoƙarin su jingina mata abin da yake ba shi ba.
Mm. Ƙwarai ma kuwa.
Amma a ƙarshe mutane suna ganewa.
Mm.
Wani lokaci misali mutane ba karatu suke, wani lokaci za su zo su yi karatu.
Mm.
Wani lokaci mutane sun yi karatu ba su da haƙiƙi, in ka gaya musu magana kawai sun sallama.
Mm.
To wani lokaci zai zo mutane ba su sallamawa, ta haƙiƙi suke yi.
Za su yi taƙiƙi, eh. Mm.
Kuma kana gani yanzu misali irin yanayin da duniya take karkata zuwa gare shi, mutane ƙwaƙwalansu suna buɗewa sosan gaske.
Mm. Na'am. Gaskiya ne sosai. Suna bincikawa su gano yadda al'amarin yake.
Sai na'am shine sai dai wanda ya so ya zamanto ya killace kanshi misali cikin tunanin shi da wahamin da yake akai, wannan shine muƙassar.
Mm. Mm.
Amma mafiyan mutanen suna neman su san abubuwa, suna yawan tambaya kuma suna yawan ishkali, sannan shubuhohi suna zuwa musu.
Gaskiya ne. Mm.
Ba za ka iya ka gamsar da mutane ba da maganganu wanda suke ba su da tushe.
Gaskiya ne.
Mutane yanzu suna buƙatar duk abin da ka gaya zamanto kana gaya musu dalili, kana gaya musu majinginanka, madogaranka kan wannan magana.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Kuma lalle ba suna isa da wannan ba ne, suna zuwa su haƙƙaƙa.
Mhm. Ma'ana suna zuwa su duba su gani.
Sai su duba haka ne.
To sai in ka faɗi magana, to za su je su duba su ga maganar da ka faɗa haka take?
Shi ne haka ne ko ba haka ba ne.
Mm. Mm.
Sannan za su yi hukunci.
Na'am.
Kuma suna hukunci, suna ganin misali ko 'yan misali wanda suke aikin jarida sukan sa wasu shuwagabanni misali cikin wani yanayi wanda yake mai ƙunci a lokacin da suke tattauna da su.
Mm. Mm. Na'am.
Me yasa?
Mm.
Saboda tambayoyin da suke musu, suna musu tambayoyi kamar sukan sa kansu a madadin al'umma.
Mm.
Misali al'ummu wanda ba su iya kaiwa zuwa ga wannan shuwagabanni su tambaye su.
Na'am.
Amma su 'yan jarida suna da wannan ƙudura ɗin, suna da wannan daman, doka ta ba su yawa, yawa su tambaye shi misali su ce shekarun da suka wuce misali ka ce kaza.
Mm. Da za su titsiye ma shugaba su tambaye shi akan abubuwa. Mm.
Wannan ya yi karo da yanzu abin da kake cewa.
Mm.
Kana tsammanin mutane me za su ce game da wannan tumƙa da warwara?
Gaskiya ne, ƙwarai ma kuwa.
Za ka samu ya samu kanshi cikin wani yanayi na damuwa sosan gaske da ƙyar zai kwaci kanshi.
Mm. Wanda sai da ƙyar zai ƙwaci kansa.
To wannan kenan haka mutane suke tunani.
Mm.
Kuma su mutane haka suke tunani ga ɗan jarida misali ya yi irin wannan tambaya ɗin wanda a madadin su yake tambaya.
Mm. Mm.
Su ma suna da ire-iren waɗannan tambayoyi kuma suna son su ji me amsan waɗannan mutane akai.
Mm. Ƙwarai ma kuwa.
To wannan duk yana nuna wani mustawa ne na nina na hankalin mutane wanda suka yanzu komi mutum ko da labaru kaɗai yake saurara to yana da wata ƙudura ta tahlilin al'amura.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Yau ya ji an ce kaza, gobe an ce kaza.
Mm.
Yana haɗa su wani lokaci ba su haɗuwa.
Ƙwarai ma kuwa.
Dole wannan zai sa mai wani tunani game da wannan.
Mm.
To balantana yanzu al'amuran addini.
Lokaci ya wuce yanzu da za a zo a ajiye mutum a yi ta mai shafta.
Shi ne.
Kana karanta mai tatsuniyar gizo da ƙoƙi kuma sannan hankalinsa ya ɗauka.
Na'am. Shi ne hakikatan yanzu mutane suna karatu kuma suna bincike.
Sosai.
Sai dai wani lokaci manhajin bincike da uslubin shi zai zamanto kuma maimakon ya kai mutum zuwa ga natija, zai zamanto ya kai mutum zuwa ga akasin abin da ake tsammani ya zamanto ya kai gare shi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm.
In ya zamanto kenan kana jin mutane ne ta hanyar wasu.
Mhm.
Kamar mun sha ishara kan wannan shi ma, kan cewa misali ɗalibi ne zai shiga maktaba ta addinin Musulunci inda zai bincike.
Na'am. Mm. Inda zai yi bincike. Mm.
Tunda maktaba tana daga cikin cibiyoyi na ilimi da tunani masu muhimmanci na addinin Musulunci.
Mm. Na'am.
Domin za ka samu masadar inda za ka yi wani bahasi ko wani tahqiqi.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Amma sai hannun shi ya zamanto ya faɗa ko idon shi ya faɗa kan wani littafi wanda wannan littafin misali ba wata makaranta ta rubuta shi ba, tana bayanin aƙidunta.
Mm. Na'am.
An rubuta shi ne a kanta.
Mm.
Kuma galiban wanda suke yin rubutu saboda abin da muke ishara a kan shi ba su da insafi.
Mhm.
Kawai suna aza hannunsu ne kan nuktotin da zai taimaka su iya rusa wannan makaranta ɗin. Amma ba su zuwa ɓangaren nuktotin da za su iya taimaka Wurin tabbatar da aƙidan wannan makaranta ɗin.
Mhm. Gaskiya ne. Mm.
Suna kauce ma wannan.
Mm.
Shi yasa wasu ma a usulubinsu na munazara ba su tsayawa kan maudu'i.
Mm.
Wani lokaci kana magana da mutane kan wani maudu'i, sai ga an maka tambaya game da wani maudu'i daban da bai da alaƙa da abin da
Na daban. Ko kuma a jefo maka wata falsafa wanda sai da ƙyar za ka ƙwaci kanka a kanta kai, ko mughalada yadda in ka rubuta shi kenan kawai sai su kama.
shi ne. To kaga misali galiban za ka samu irin wannan mutum bai damu ba da ya bibiye abun, misali maudu'in da ake akan shi, kuma ya kiyaye, kuma ya zamanto ya yi sa'ayi bai hita ba daga maudu'in ba.
Mm. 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 Mm.
To saboda haka irin wannan yanayin na ya zamanto kenan mutum bai da istiƙrari ya nuna kenan mutum dama manhajin da yake bi na ƙoƙarin warware wani ko kuma rusa aƙidan wani ba manhaji ba ne wanda yake salim ba.
Mm. Mm. Na'am.
Manhaji ne wanda yake na kuskure.
Mhm.
Kuma dama ana da niyyan a bi irin wannan manhajin ne dama, ba wai ana son ya zamanto an fahimci me yake gaya ba.
Mhm.
Mun ba da misalin shi lokacin muna bayani game da muna raddin wannan shubha ɗin da suke cewa misali Shi'a sun fifita wilaya na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam akan tauhidi.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Inda suka je suka dogara ga wasu hadisai wanda suka zo cikin masadar kanmu, wanda wannan hadisan mun bincike su, wasu daga cikin hadisan ko isnadin su bai inganta ba, ko kuma wannan hadisan abin da ake fahimta daban a kansu, abin da malaman makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam suka fahimta daban a kansu, abin da su waɗannan suke ƙoƙarin tabbatarwa daban.
Mm. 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 Mm.
Sannan sun ƙi zuwa ga hadisan da suka yi daidai da hadisansu
Mm.
wanda yake cikin masadar na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, wanda ya nuna kenan lokacin da mutum yake wannan rubutun ko yake wannan muhadara da gangan ne yake irin wannan bayanai din.
Salam. Mm. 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 Gaskiya ne.
Saboda wanda suke hawa suke irin wannan bayanan dama wanda ya iya rubuta littafi ba za ka kira mutumin jahili ba.
Mm. Ƙwarai ma kuwa.
Malamai ne suke wannan, saboda haka da gangan suke wannan, ba su je ba inda ba za su iya ƙure wannan makaranta din.
Mm. Mm.
Saboda haka za su nemi nuqatu da'af ko kuma abubuwan da suke akwai shubha a cikinsu.
Mm. Shubuha. Mm.
Saboda haka wanda za su iya zamanto sun yaudare, yawa sun yaudare mutane.
Inda za su bujiro da ita. Mm.
To kan wannan asasin ya zamanto sun rubuta littafi. Haka kenan idan mai bincike misali a maktaba ya je ya samu irin wannan littafin ya karanta, bai da haƙƙin ya zo ya ce wata makaranta ga yanda take.
Mm. Mm. Gaskiya ne, saboda bai bincike su ba.
Saboda shi ne, saboda ita ba ita yi ta'arifin kanta ba.
Ƙwarai ma kuwa. Mm. Bai zo ta ƙofar ahalin abun ba, ya yi bincike.
Yawwa, saboda haka shi kana buƙatan ka duba littattafansu kuma ka ji misali menene mashhurin malaman suka tai a kai.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sannan abin nan da suka tai a kai meye ma'anan shi.
Mm.
Kana buƙatan ka fahimci wannan.
Na'am.
Kamin ya zamanto ka jingina wannan shubha ɗin akan wannan makaranta ɗin, kuma ya zamanto ka yi ƙoƙarin ka ɓarke al'ummar musulmi.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda duk wanda suke bin hanyar takfir, hakikatan aikin da suke gai shi ne raba kan musulmi.
Mm. Gaskiya ne, ƙwarai ma kuwa.
Wannan da'ira na musulunci wanda muka ce da'ira ce mai yalwa wadda duk musulmi za su yi zamanto kenan sun shiga a cikin wannan da'ira ɗin.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
To su suna ƙoƙarin su zamanto sun tsuke ta, su ta fitar da wasu,
Ma'ana sun fitar da wasu, su kuma su zamanto su ne kaɗai a ciki.
shi ya zamanto su ne kaɗai a ciki.
Mm.
To misali ko ya zamanto ka yarda da ra'ayinsu ko ma ya zamanto ka yarda cikin addinin musulunci.
Mm. Ƙwarai ma kuwa.
Wannan shine muka ce irhab ne wanda yake fikiri, ta'addanci ne na tunani.
Mm. Na'am.
Ya zamanto ba za ka ba wani haƙƙi ba ya fahimci wani abu cikin addinin nan.
Mm.
Dole ya fahimta irin taka, in ba haka nan to ba daidai yake, shi mutumin karkatacce ne, halakakke ne, misali shi ɗan wuta ne.
Mm. Mm. Mm.
Da yawa wasu mantaƙinsu haka ne. Misali mu irin wannan bayanan ba kawai muna jingina shi zuwa ga wasu makarantu misali, hamma makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam ana iya samu wani ita yi magana da sunan wannan makaranta.
Mm. Mm. Na'am.
Amma misali bai isa ya jingina wannan tunanin nashi ba ga wannan makaranta ɗin.
Mm. Gaskiya ne.
Bai isa ya jingina ba.
Mm.
Saboda shi farda ne, mutum guda ne wanda yake da wannan tunanin.
Mm.
Abin da yake rawaja ra'ayi ne wanda yake shaz, ya zamanto shi kaɗai a sahan ra'ayoyi na mashhurin malamai na wannan makaranta ɗin.
Mm. Mm.
Saboda haka ba zai matsala wannan makaranta ɗin ba. Kenan wani bai da haƙƙin ya zamanto ya yi magana da sunan wata makaranta akan ra'ayin shi.
Mm.
Gaskiya ne.
Dole yana buƙatar ya zamanto ya ɗoru akan usus da ƙa'idodi da usul da mabani na wannan makaranta ɗin, wanda shi ma akan asasin dalilai ne ingantattu aka gina su, ba akan ra'ayi ba kuma da son zuciya.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
To sannan sai zamanto kenan ya yi magana da wannan da mahangan wannan makaranta da kuma ra'ayin wannan makaranta da mahangan wannan makaranta ɗin akan al'amura daban-daban.
Mm. Na'am.
To a duniyar da muke raye a ciki kana ganin ba haka ake tahiya ba.
Gaskiya ne.
To zamanto mutane shi yasa ba a ma juna adalci, kuma ba a fahimtar juna, kuma a ƙarshe abin da natijar da ake kaiwa gare ta shine adawa.
Mm. Gaskiya ne.
Sai zamanto an tsana juna. Misali kana ganin musulmi zai iya fifita ya zauna da wanda yake ba musulmi ba ya saki da shi, amma ba zai iya zauna da ɗan uwanshi musulmi ba.
Mm. Ƙwarai ma kuwa. Halin da ake ciki kenan.
Wanda suna furta shahadatain a kowane rana, suna kallon alƙibla guda a kowane rana, suna sallah, suna azumi, amma duk wannan ba zai sa ba ya zamanto ya kusance shi, saboda yana tunanin cewa shi ba kan tunanin shi yake ba.
Mm. Sosai. Mm. Mm. Ƙwarai ma kuwa. Mm.
To misali ko a makaranta guda, in ka duba misali makarantar Ahlus Sunnah, ɓangaren abin da ya shahi mazahib na makarantu na fiqh, za ka samu cewa suna da bambanci.
Mm. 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 Mhm. Da yawa ma kuwa. Sosai.
A makaranta guda ma kana iya samun malamai nawa sun saɓa akan matsaloli, amma wannan bai kai ba ya zamanto kenan an kafurta juna, an fitar da juna.
Mm. Mm. An fitar da juna daga musulunci.
To haka ma a muƙabilin sauran makarantu.
Mm. Na'am.
Yanda kake samun saɓani a cikin makarantanka, me yasa ba ka karɓar wannan saɓanin a sauran makarantu?
Mm. Gaskiya ne.
Ka fahimci cewa ba lallai ba ne yanda ka fahimci aya haka wani ya fahimce ta.
Mm.
Ai kusan duk matsalolin da muke fuskanta ai kan wannan ne.
Gaskiya ne. Mm.
Tunda duk wani wanda zai istidlali cikin wannan addini na musulunci, Ƙur'ani dai ne yake ƙoƙarin ya zamanto ya kafa dalili da shi a matakin farko.
Mm. Shi, shine dalilin farko dama.
Yauwa, to ba lallai ba ne ya zamanto kai ayar da kake magana a kanta da fahimtar da kai a kanta, ya zamanto wani shi ma haka ya fahimta.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Wannan ko in dai kana leƙa tafsiri ma daga na addinin musulunci, za ka ji zai kawo maka misali, zai kawo maka ra'ayoyi daban-daban.
Gaskiya ne. Mm. Tafsirai daban-daban za ka ga sun sassaɓa. Mm. Mm.
An ce kaza kan wannan aya, an ce kaza, kuma don fahimta ne.
Mm. Ƙwarai ma kuwa.
Wasu fahimce-fahimcen ba su ɗoro akan dalili ba, wasu sun ɗoro akan dalili, kuma kowa da wannan haƙƙi ɗin.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To amma mutane ba su sani, misali wani lokacin da zai ja maka aya ya ce kan asasin wagga ayan
Kawai akan abu kaza ne.
wane ya kafurta saboda ga abin da aya take magana a kai.
Mm. Mm. Shi kuma ga abin da ya fassara ta.
To alhali shi wanda yake nema ya kafurta kan wannan aya shi bai fahimci wannan fahimtar da ya ce ba kai.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan magana tana ɗabbaƙuwa akan dukkan ayoyin da aka istidlali da su ɓangaren abin da ya shahi tauhidi, ɓangaren abin da ya shahi adalci, ɓangaren abin da ya shahi annabci, ɓangaren abin da ya shahi imamanci, amma ɓangaren abin da ya shahi ma'ad a ƙur'anance a kowane matsaloli.
Mhm. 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 Mm. Mm. Na'am. Mm.
A ɓangaren ma riwaya haka nan.
Mhm.
Kai misali wannan riwaya ɗin da kake kafa hujja da ita a mahanganka ta inganta, a mahangan wani bata inganta ba.
Na'am. Eh.
Sanadin wannan riwaya ɗin a wurinka ta inganta, wurin wani bata inganta ba. Bai tabbata masa ba kan cewa wani adali ne. Amma da dalilan shi akan rashin adalcin mutumin. Kan wani asasi za ka ce to dole fahimtar da kai ɗin nan dole shi ma ya zamto ya fahimci wannan fahimta ɗin, in ba haka nan ba shi misali ya haita cikin addinin musulunci.
Na'am. Mm.
To kusan haka ake mu'amala da mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam. Abin takaici shine kan cewa su suna da makarantarsu kuma ta ginu akan bin Alkur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma bayanai na masumai daga cikin a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, akan wannan suke addinantuwa.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Mm. Salam. Mm. Na'am.
Hakanan kuma suna da masadar ɗinsu, hakanan kuma suna da usul ɗinsu, suna da ƙawa'id ɗinsu, suna da mabani ɗinsu, wanda akan asasinsu wannan tunaninsu yake tahiya da kuma al'amarin addininsu gaba ɗaya.
Mhm. Na'am. Mm.
Saboda haka ka ba su wannan haƙƙi kan cewa suna da daman ya zamanto suna da wata fahimta wadda ta saɓa da taka.
Na'am.
Madam ba su yi ta cikin addinin musulunci ba, tunda aƙalla kun haɗu a usul guda uku.
Mm. Mm.
Mun bayani kan cewa duk wannan makarantu da wannan firak na aƙida sun haɗu akan cewa Allah ɗaya ne a tauhidi.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Hakanan sun haɗu akan cewa Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam shi ma manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya koshi da Alkur'ani.
Mm.
Suna itikadi da annabcin shi.
Mm.
Hakanan suna itikadi da makoma kan cewa wannan rayuwa bayan ta akwai makoma, akwai ranar kiyama, akwai lahira.
Mm. Akwai mutuwa, akwai lahira. Mm.
To wannan shi ya maida su musulmi.
Mm.
Amma dai ya zamanto suna da saɓani wurin fassara Alkur'ani, ko suna da saɓani wurin inganta hadisi ko rashin inganta shi, ko suna da saɓani wurin abin da ya shahi istinbati da kuma fitar da hukunce-hukunce, wani abu ne wanda yake tabi'i a majalikin ilimi, a sahan ilimi, ga wanda yake wannan ɓangare ɗin zai iya ganewa cikin sauƙi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To amma malamai su daina ruɗan al'umma.
Mm.
Ya zamanto kenan wanda al'umman da ba su gane ina aka dosa ba, ba su gane me ake ciki ba, ya zamanto sun yi amfani da irin wannan matakai na yaudara da tuhuma da ƙazafi su ɓata wani, saboda ya zamanto saha ta saura tasu ce kaɗai.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wannan ba koyarwa na addinin musulunci, kuma wannan ba zai kawo alkhairi cikin addinin musulunci ba.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Wannan kawai zai kawo ɓaraka ne a cikin addinin musulunci da rarrabe-rarrabe wanda yau ake fama da shi.
Mm.
Hakanan ba zai kai zuwa ga haɗin kan al'ummar musulmi ba.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka dole su shiga cikin hayyacinsu, babban nauyi yana kansu.
Mm.
Saboda su ne suke magana da sunan wannan addini ɗin, su suke faɗa aji, kuma su ake zaton cewa misali sun san addini ne suke magana a kan shi.
Mm.
Saboda haka duk abin da mutum zai faɗa, ya san abin da yake faɗa ɗin nan ingantacce abu ne yake gayawa, gaskiya ne yake faɗi, kuma abu ne wanda yake na dalili.
Gaskiya ne. Na'am.
To amma daidai abin da muke gani yanzu, abubuwan da suke faruwa shine mutane suna magana akan abubuwan da ba su sani ba.
Mm. Na'am.
Kuma shi yake kawo matsala a dukkan mustawayat.
Gaskiya ne. Mm.
In dai wani ya zo ya yi magana da kuma a dukkan majalat na ilimi, na abin sha'anin duniya ne ko sha'anin lahira ne, harkan addini.
Mhm. Mm. Na'am.
In dai wani ya zo ya yi magana ba akan asasan ilimi ba, to shi yake kawo matsala.
Mm. Na'am.
Amma in yi magana akan asasan ilimi, za ka samu cewa ba a cika samun matsala ba.
Mm.
Ko da wani yana da ja, to zai yi ja ne a mustawan ilimi, ba zai kawo hayaniya ba.
Mm. Na'am.
To amma mutane suna magana kan abin da ba su sani ba.
Mm.
Ko misali ya ji an gaya masa wani abu game da wani, ko ya ji wani ya yi rubutu akan wani, don ka ga abin jita-jita ne.
Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai ma kuwa.
Saboda haka shi bai kai ga haƙiƙa ba game da abin da ya shahi shi wannan mutumin.
Mm.
Bai san mutumin ba kenan, yana nan yana hukunci a kan shi. Kuma hakikatan misali in ka duba makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, mutane ba su san su ba suke magana a kansu.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am.
Kuma abin mamaki wasu ma su damu su sani ba.
Mm.
Kaman kana ƙoƙarin ma ka sanar da mutum kan cewa wannan makarantar ga abin da ta ɗoro a kai, bai buƙatar ya saurara.
Mm. Ƙwarai ma kuwa.
Sau dama an riga an wajjaha shi zuwa ga wani taujihi shine yawwa, yawwa.
Eh, an ɗora shi daman akan cewar kada a saurare su, kada a abun nan ɗinsu.
Saboda haka ba zai sauka daga wannan abin nan taujihin da aka yi masa ba, wanda kuma kuskure ne.
Mm. Mm. Mm.
Ya kamata mutum ya buɗe idanuwan shi kuma ya aiki da hankalin shi, kuma ya zamanto ya kalli al'amura kallo na adalci da insafi.
Mm. Na'am. Mm.
Mai zamanto hadafin shi yana neman tsira ne, yana neman gaskiya ne, ba wai wani al'amari daban ba.
Mm. Na'am.
Kuna nuna min lokaci yayi.
Eh, akramakallah, lokacin mu ya riga ya yi, za mu sake komawa hutu.
To insha Allah. Madam.
Muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ahsantum.
To masu kallon mu, da fatan ana bibiye shirin namu. Mun ƙara zuwa kan gaɓar da za mu sake komawa hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin ƙarin bayani ko tambaya ko kuma neman haske akan bayanan da malam ya yi. Sai ku kasance tare da mu kuma ku biyo mu. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu na biyu da muka tafi, kuma yanzu za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shi shirin. Yanzu muna sauraron ku. Kafin kiran za mu shiga saƙonnin da kuka turo mana kai tsaye. To muna tare da wani bawan Allah akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. A Sheikh Malam Mustapha, muna maka maraba da dawowa.
Sheikh Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzo, ya al'amura, ya kwana biyu?
Sallallahu alaihi wa sallam. Malam Mustapha, ina fata dai lafiya.
A lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ka dawo lafiya, ka samu iyalan lafiya.
To alhamdulillah, lafiya ƙalau Malam Muhammad Al-Amin. Ya al'amura kuma, ya kwana biyu?
Allah ya ƙara kusanci.
Ilahi amin, ilahi amin.
A isar mana da gaisuwa wajen Sheikh.
To Sheikh Harun yana amsawa, yana jin ku.
Sheikh, muna muku fatan alheri daga nan fadan masoya manzo Allah.
To
Allah ta'ala ya tashe ku a tutan Imamu Ali alaihi salam tare da mu gaba ɗaya.
Ilahi amin, ilahi amin. Na'am.
Ma Mustapha.
Na'am Muhammad.
Da Allah muna so ne ƙara gaji da mu tambayoyin mu dai muna ta yi na neman ƙarin sani.
To bismillah.
Farko dai muna so mu ce madalla da wannan tafarki na ahlul bait.
Alayhi salam.
To mu shaida ne al'amuran gidan manzon Allah kullum malamai suna ƙara fahimta kuma bayanan a fili suke, Malam Mustapha.
Na'am. Alhamdulillah.
Fatan mu Allah ta'ala ya haskaka zukatan musulmin duniya gaba ɗaya a fahimci wannan tsarkakakken tafarki. Alfarman manzo Allah da Imam Ali.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin.
Ma Mustapha, muna so a gurguje Allah tambayan da muke so mu yi shine yake bayanai ya gabata cewa shi kowane mumini musulmi ne.
Na'am.
Amma ba kowane musulmi ne mumini ba.
Na'am.
Shin wani a sa'ayi mutum zai yi daga matsayina na musulmi in zama mumini? Shin kuduri ne ko furici zai ɗauke ni daga wannan matsayi na musulmi ya mai da ni mumini? Ban san ko tambayan ka fahimci me nake cewa.
Na'am, ta fita sosai, ta fita sosai.
Shin yawwa, to muna so mallam ya mana bayani, shin ya za a yi ina matsayin musulmi, shin kasancewa na an zama mumini na yi furuci da cewa ni musulmi ne, to nan kuma na zo na imani manzon Allah ɗin da ahlul baiti, nan kuma na imani da manzon Allah ne kawai, ko kuma ya al'amuran suke, malam?
Na'am, to insha Allah.
Masha
To masha Allah. Muna godiya.
Allah ya sama ceton manzon Allah, tashi lafiya.
Ilahi amin. Muna godiya Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzo. Na'am. To a yanzu muna tare da wani akan layi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Mustapha.
Na'am, barkanmu da sake haɗuwa. Ya da Malam
Kana Alhaji, kana tare da Alhaji Abu Talata.
Alhaji Talata Mafara, na'am. Sunan ya tafa mun, na'am.
Na'am, ina gaida Malam Haruna Abdulsalam da kuma kai ne gaba gaba.
To masha Allah, muna amsa, muna jin ku kuma.
Ba shakka wannan al'umma tana buƙatar murya irin wannan da ke da kira haka.
Na'am, alhamdulillah.
Wani lokacin zaka ga a ɓangaren ma da kake kowace makaranta tana fama da irin wannan rikici. A ɓangaren makarantar ma da ka ɗauka.
Na'am.
Maimakon ka himmantu da tarbiyyar ɗaliban da ka samu. Idan kai ɗan ɗariƙa ne, a ga ɗariƙancin da sufaye suka koya maka da muridai a ganin aikace. Idan kana san ƙaho kai ahlus sunna ne, a ga sunna a aikace, ka faɗa ma ɗalibai su bi sunna aikace. Kowace makaranta ne kake san ƙaho ne ita akwai malamanta, akwai shehunanta, kuma sun koyar da tarbiyya da komi wanda za a yi a gane makarantar. Amma sai ga wani lokaci malamai sun ɗauki wani aiki wanda suke so a san su ko su yi kaza wani abu ta faɗin wasu abubuwa waɗanda kai in ka zauna da hankali kamar yadda malam ya ba da mazazzalai na hankali wanda za a gada wanda malam yake ni ka san sun sake abin da suke tun kawo shi. Saboda haka muna buƙatar malam da ƙarshe ya yi kira ga kowanne ɓangare na malamai yadda za su koyar da al'ummar nan addini ko ba komai, yadda duniyar ne ta lalace, tashin hankali ta ko ina fito ta yake yi. To ka ceci yan baya, idan kai ka girma yanzu kana da gida, kana da mota, kana da aikin gwamnati, wa'annan yaran da aka haifa yanzu namu a cece su, a faɗa ma al'ummar nan maslaha yadda za ta rayu cikin daɗi. Ko ba addini ana son a rayu da kyawu, ba ga dabbobi ba kuma suna nizami. Kana ganin ɗan uwan idan tantabara za ta ci to yan wanta, idan musulmi ne cikin hauki yan wansa, idan nake ce za ta cikin shanu yan wata kwanta. To haka mu mutane ne yake kamata mu dace da haka nan, ya zama na muna da tarbiyya ta uwantaka ta jiki, ka gane wannan jiki ne, ka ba da gudunmawa da za a yi shi ma ya rayu rayuwa mai kyawu. Saboda haka malam, ina son malam ya yi kira ga kowane ɓangare da malamai da suke da mutane da addinin nan kuma kwafa shi yadda manzo Allah ya. Na gode malam, tashi lafiya.
To insha Allah muna godiya Alhaji Abu daga Talatan Mafara, muna godiya sosai da sosai. Na'am. So to akwai saƙon da muke ɗauke da su, saƙonnin da suke shigo mana, za mu ɗan karanta wasu saƙonni. Akwai Sa'idu Bomo Zari ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Malam Mustapha Sa'idu da mai jawabi Sheikh Haruna Abdulsalam, kullum muna godiya, Kuma muna muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara hasken makaranta. Naku Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna muka fatan alkhairi kai ma. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Lawan Audu Yamai, ya ce assalamu alaikum. Assalamu alaikum sashin Hausa na Alwilaya TV Hausa, muna tare da Lawan Audu Niamey Niger. Muna jin daɗin da wannan shirin naku kuma da fatan za ku tashi lafiya. Muna godiya. Masha Allah. To muna tare da waya tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah. Akar makalla, na gajiya, barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah, barka ka dai, ya al'amura, ya ayyuka?
Alhamdulillah malam, sunana Comrade Nazir Sa'idu Gusau daga nan jihar Zamfara.
Na'am.
Sunana Nazir Sa'idu Gusau daga Zamfara.
To Malam Sani Sa'idu Gusau, to muna jin ku. Muna jin ka, bismillah, ya al'amura kuma?
Alhamdulillah malam, ya ijtihadi kuma?
To alhamdulillah, muna jin ka, bismillah.
Masha Allah. Da farko dai muna yaba muku sosai, muna kuma godiya sosai akan irin yadda ku.
Ya salam. Da alamar wayar ta yanke. To da fatan za a samu sake dawowa insha Allah. Saƙonmu na gaba ya fito daga Nasiru Umar, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Ina miƙo saƙon gaisuwa ta a gare ku da dukkan ma'aikata Alwilaya TV Hausa da Sheikh Harun Abdulsalam da mai gabatarwa Mustapha Sa'id. Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. To masha Allah. Sai ya Haruna ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi da fatan za a dinga turo min da karatuttukan da ake yi, da Allah a taimaka mana. To masha Allah, masu kula da al'amarin za su duba su ga. Sai saƙonmu na gaba da lambar da ta ƙare da 5744 ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, don Allah in an yi karatu ku riƙa turo min, Allah ya taimake ku ya ba mu kariya a duk inda muke. To amin ya rabbal alamin, muna godiya sosai. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Fatima Sani, ta ce don Allah ina muku fatan alkhairi kuma ina so da Allah a taimaka a dinka sani a sani a cikin group ɗin wanda kuke tura karatuttuka. To masha Allah. Na'am. Murtala Muhammad ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah Alwilaya TV Hausa, a malam mai gabatarwa da Sheikh Harun Abdulsalam, ne muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Na'am. To saƙonmu na gaba, to wannan saƙon bai shafi karatuttukan da muka yi ba. Na'am, saƙonmu na gaba ya fito daga Fatima Zahara. Na shi ma dai wannan saƙon bai shafi abin da muke karantawa ba. Saƙonmu ya fito daga Lirwanu Abubakar, ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha, a gaishe min da Sheikh Haruna Abdulsalam, Allah ya ƙara ganar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta bi haƙƙi Muhammadin alihi tahiri. To masha Allah, Allah ya amsa mana. To kusan saƙonnin da suke hannuna kenan. Na to ga wani saƙon da ya shigo, ya ce assalamu alaikum malam, muna godiya sosai, Allah ya ƙara hasken makaranta ya sa ku tashi lafiya don darajar manzo da iyalan gidansa a tsarkaka. To muna godiya. Na'am.
To kusan sakonnin da suke hannuna kenan. Ban sani ba malam, zan dawo gare ku idan mun samu waya. To sai mu koma a gare su kenan mu ci gaba.
Game da tambayan da
Na'am, Muhammad Al-Amin ba?
Yawa.
Na'am.
Ya ishara kan bahasosin da muka yi wanda sun gabata game da abin da ya shahi bambanci tsakanin imani da musulunci.
Na'am, a baya. Da Musulunci.
Kuma shi yanzu tambayan da yake kan cewa ta yaya mutum kenan zai taso daga mustawa ko marhala na musulunci ya zuwa imani.
Daga ya zama Mu'mini.
Yawa. Shin al'amarin itikadi ne ko aiki ne?
Na'am.
To a lokacin da muke wannan bayanan, mun yi bayanai sosan gaske mufassal. Idan mutum zai iya koma wannan bayanai din kan cewa lallai ba shakka, kamar yadda ya ishara kan cewa shi musulunci yana da yalwa fiye da abin da ya shahi imani. Kan cewa misali ko ana samun kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi bane
yake zama mu'mini.
Kuma mun ishara kan cewa abin da ya sa saboda matakin farko shine kenan mataki na musulunci. Wanda idan mutum ya furta waɗannan shahadatain, shi kenan ya musulunta. Kamin ma ya zamanto kenan ya fara sanin wasu al'amura na aƙida na addinin musulunci, ko kuma ya fara aikata wasu ayyuka na addinin musulunci. Saboda haka mustawa na farko ne. Kenan yanzu abin da zai ingiza shi ya zamanto kenan ya tashi daga wannan mustawa zuwa mustawa na imani shine kenan imanin shi da sauran usul. Kenan ya zamanto itikadin shi da abin da ya shahi kenan kaman makoma. Hakanan kuma aiwatar da ibadodi. Misali imtisali da umarnin Allah subhanahu wata'ala, nisantan hannun shi. Wannan shine kenan zai ɗora shi a mustawa na imani wanda yake da ma'anan shi, shi ma wanda yake am. Saboda muna da imani wanda yake da ma'anan shi am, wanda duk musulmi waɗanda suka taka wannan mustawa ɗin suna zamanto sun shiga wannan janibin. Watan kenan itikadi da imani da Allah subhanahu wata'ala, da imani da manzon shi, da imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa, da imani da annabawan Allah subhanahu wata'ala da suka gabace shi, hakanan kuma imani da abin da Allah ta'ala ya saukar musu, da imani da mala'iku, da imani da abin da ya shahi makoma. Wannan duk suna daga cikin abin da suke haƙaƙar da imanin mutum. Abin da ya shahi kenan itikadi da kuma ƙuduri na zuciya. Sai kuma ɓangaren abin da ya shahi aiki, wanda kuma shi ma akan shi ne sakamako yake rattabuwa. Watan kenan shine abin da zai zamanto ya kai mutum zuwa ga tsira. Iltizamin mutum da wajibat, kuma nisantar muharramat. Kuma kamar da muka yi bayani kan cewa shi imani yanda yake karuwa haka yake raguwa. Mun ishara wannan janibin.
Na'am, sosai.
Kan cewa kenan abin da zai ƙara imanin mutum gwargwadon imtisalin ka da umarnin Allah subhanahu wataala, gwargwadon kuma imanin ka, mustawan imanin ka. Gwargwadon rashin iltizamin ka da umarnin Allah subhanahu wataala, gwargwadon saukan imanin ka. Wannan mun ce nan wurin su ɓangaren Khawarijawa suka samu matsala. Saboda sun ɗauka kan cewa aiki yana daga cikin samemikin imani. Muka ce a shi aiki yana daga cikin samarata na imani. Sannan aiki yana daga cikin abin da yake kammala imani. Yana daga cikin abin da yake kai mutum ga kyaukyawan sakamako.
Haka ne.
Amma ba shi ne hakikanin imani ba. Saboda imani ƙuduri ne, itikadi ne. To mu ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, imani da imamanci yana daga cikin usul na ainihin watan addini. Wanda kamar yadda za ka yi imani da tauhidi, ka imani da adalci Allah subhanahu wataala, ka yi imani da nubuwa, hakanan kuma za ka yi imani da imamanci. Wanda kenan dole zamanto kana itikadi da imami guda 12 daga cikin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya wasici da su. Wannan yana daga cikin usul na imani. Saboda haka wannan zai zamanto kenan imani da ma'anan shi wanda yake khas. Duk da muna itikadi kan cewa shine ya zamanto kenan mafi martaba, mafi girma na ainihin watan mustawa na imani. Bugu da ƙari da sauran usul da kuma sauran ma'arif na addinin musulunci wanda ya zama wajibi mutum ya itikadi da su. Wannan kenan a taƙaice. Za a yi kuma wannan bayanan da suka gabata, ya zamanto an samu ƙarin bayani insha Allah.
Na'am, to masha Allah, da fatan Muhammad Al-Amin ya saurari a wannan Amsar tambayoyinsa da ya yi insha Allah. To yanzu sai sakonnin da suka ɗan shigo za mu karanta su haka. Akwai Muhammadu Kabir ya ce assalamu alaikum. Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, kamar kullum Kabiru ana haka, Malam Mustapha tare da jarumina gwanina, jinjina a gare ku da fatan za ku tashi lafiya. To masha Allah Malam Kabiru ana haka, muna yi maku fatan alkhairi kuma. To insha Allah. To akwai saƙon Aisha Umar da ta shigo take cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina ya miƙo gaisuwa ga Sheikh Haruna Abdulsalam da mai gabatarwa Malam Mustapha. Allah ya ƙara hasken makaranta, muna ƙaruwa da wannan shiri naku na magada annabawa, kuma da fatan Allah ta'ala ya samu dace baki ɗaya. To masha Allah. Sai wani bawan Allah Abban Sayyada da yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Sheikh Haruna Abdulsalam da mai gabatarwa da kuma dukkanin malaman da suke ba mu gudunmawa a cikin shirye-shirye daban-daban. Muna jin daɗin ku shirye-shiryen ku kuma muna ƙaruwa. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. Na'am. To saƙonmu na gaba ya fito daga Aishatu Sa'id ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, malam mai gabatarwa, a miƙa min gaisuwa da malam mai jawabi, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma yau na fara kallon tashar ku ta Alwilaya kuma ina jin daɗin shirin sosai, shirin ya ƙayatar da ni, Allah ya saka da alkhairi. To madalla, muna godiya mu ma. To saƙonmu na gaba da ya fito, to wannan saƙon bai shafi abubuwan da muka tattauna ba. To kusan saƙonnin da suke kenan a tattare da ni, ban san yiwa ko idan akwai waya sai mu ɗauka, in kuma babu malam kusan minti 2 ne dai ya rage haka don ƙarƙare shirin. Za mu san ku ɗan yi mana ɗan ƙarin bayani kaɗan a taƙaice, sai da yanayin kamar wayar ta an samu matsala sosai.
Kenan kamar yadda muka yi ishara game da abin da ya shahi wannan bahasi ɗin.
Na'am.
Don wannan mun ce kamar matsayin shinhiɗa da kuma gabatarwa game da abin da ya shahi bahasosin da za su zo nan gaba.
Na'am.
Musamman shubuhohin da aka wajaha ga makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam game da abin da ya shahi sha'anin aƙida, musamman a babin imani da kafirci. Kuma mun ishara kan cewa shi wannan takfir ɗin wanda ake ƙoƙarin ta kowane hali ya zamanto an kafurta makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, wani abu ne wanda yake dama ɗabi'a na makaranta na Ibn Taymiyyah da mabiyan shi.
Na'am.
Su suke da wannan uslubi, kuma kana iya ganin wannan a bayyane a cikin fatawan malamansu. Alal misali akwai wani daga cikin malamansu ana kiran shi Ibn Baz.
Na'am.
Shi Ibn Baz nan daga cikin tambayoyin da aka taɓa wajaha masa, an wajaha masa wata tambaya game da al'amarin Shi'a kan cewa shin ya halatta ya zamanto an kafurta Shi'a? Tambayan da aka masa kenan. A lokacin da ya fara ba da ansa sai zamanto yana ishara kan cewa Shi'a wanda suke da aƙida na biyayya ga imma guda 12, kaza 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 kaza, ya fara jerawa ya nuna cewa kawai kafurai ne. Amma me dalilin su? Me dalilin shi? Wai saboda misali su suna itikadi kan cewa a'imma sun san gaibi, suna itikadi kan cewa a'imma masumai ne, saboda suna bauta ma a'imma. To me gaskiyan wannan magana?
Ya salam.
Ina ya tabbata 'yan Shi'a suna bauta ma a'imma ɗinsu?
Gaskiya dai kam.
Sannan dan wani ya san gaibi shine ma'ana idan wani ya ce ya san gaibi shikenan mutum ya Dan ka ce wani ma'asumi ne da dalilanka da bayananka, shikenan ka horta cikin addinin Musulunci.
Ya zama kafiri.
Wannan nan gaba za mu ishara kan su misalsalan irin waɗannan fatoyi na kafurta musulmi, musamman makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, ba a kan dalili ba wanda yake ingantacce. Wannan kuskure ne. Dole yana buƙatar ya zamanto kenan malamai sun jaddada tunaninsu game da abin da ya shahi makarantu wanda suka sa a musu aƙida da tunani, kuma su kauce ma ɓangaren kafurta musulmi. Kuna nuna lokaci yayi.
To ana Ana ta nuna min malam lokaci ne ma ya riga ya yi halinsa sosai da sosai. Muna godiya malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mai da ku gida lafiya.
Tare da ku insha
Masu kallon mu, shirin anan ya riga ya zo ƙarshe kenan. A madadin Sheikh Harun Abdulsalam da ya mana bayani a cikin shirin, ni da na gabatar Mustapha Said Ibrahim nake ban kwana da ku, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.